Rufe daura na ɗan yi tsokaci akan waɗansu abubuwa da suke faruwa, musamman a nan garin Bauchi, akan waɗansu abubuwa da abin takaici ba su ma kai mutum ya yi magana a kai ba. To amma ya zama dole, saboda zamani ne na wawaye da wauta ta yi yawan da an bar wawaye suna ta cin kasuwa, kuma har ya zama ma ana ɗaukawa kamar wannan ma wani ɓangare ne na addini da sunna. Alhali wannan abun baya kusa da sunna ta ko ta wace fuska. Mutumin da baya da ahaliya na ilimi, mutumin da bai zama cikin ahlul ilm, wani bai ma kai matsayin ma a ce ɗalibul ilm. Wani zaka samu waɗansu malamai da yake ja da su, wallahi bai kai matsayin da zai zauna a gaban su yayi karatu ba, amma zaka ga yana magana, komai yana iya fitowa a bakinsa. Wannan shine asalin bid'a ɗin ai. Duk yanda mutum yake tunani zai yaƙi da bid'a, da bid'a da sunna ba raɗa suna bane, ba kuma a wani majalisi ko a wace kujera ka zauna bane. Me kake yi kuma yaya aikinka yake kuma yaya manhajinka yake, shine harkar sunna, shine bin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanyar magabata. Wannan shine ka zama ahlus sunna. Amma duk yanda kake bin Alqur'ani da sunna, idan ba akan manhajin magabata bane, kai ba ahlus sunna bane. Sannan ba yawan kururuta mutum ya ce ya zagi wannan dan bid'an, ya zagi wannan dan, shi ya mai da shi, shi ya zama ahlus sunna ba. Wani ta yiwu kansa yake zagi, su ne dama yan bid'a. Ai ba wani mutum da misali yake mushriki da zai ce shi kansa mushriki ne, ba dan bid'a da zai ce shi kansa dan bid'a ne. Kowa yana son kyakkyawan suna. Wanda yafi kowa muni a duniya shine Fir'auna, amma shi ma ya ce shiryarwa mai kyau yake yi, Annabi Musa abokin gabansa shi yake batar da mutane. Fir'auna fa ya kai wa kansa kirari, duk da Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, innahu kana aliyan minal musrifin, kaji asalin sunansa. Amma shi kuma fa ya ce da Annabi Musa, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Ina jin tsoron Musa zai bata muku addini, ina jin tsoron Musa ya zama mabarnaci. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, amma ce au an yuzhira fil ardi fasad. Mabarnaci shine Annabi Musa. In dai da daga maganar mutum kawai za a faɗa, to ai da Fir'auna ya fi kowa gaskiya, tunda shi maganarsa a Qur'ani ma take. Sannan Fir'auna yawa kansa kirari ya ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ni ne mai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Musa kuma yana so ya batar da ku ne. Yanzu wannan don yayi kirari wa kansa ya zama na daidai? Kuma gashi a cikin Qur'ani ne. Haka ni a fahimta ta, ɗaya daga cikin alamomin mutum ɗan bid'a ne shine ya saba da manhajin ahlus sunna akan tsarin ilimi da karantar da shi. Ko da yana kirari yana ce shi ahlus sunna ne ko waɗansu sun naɗa shi, dama ba da naɗi bane ake zama. Kamar yadda ake cewa yan bid'a cewa ba naɗa waliyi ake yi ba, to haka mu ma ahlus sunna ba naɗa shi ake yi ba, aikinsa ne ke tabbatarwa, kamar yadda aiki ne ke tabbatar da wane ya zama waliyi. Haka ne ahlus sunna. Malaman sunna, kamar yadda kuka sha karantawa, ba wani malami da yake fara karantarwa ba sai malamai da suka karantar da shi sun ce da shi ya kai ka karantar. Kuma malaman da ake kira malamai al'ulama'ur rabbaniyun su ne suke nuna wane su ce kai ne zaka gaje mu, don haka ka zo ka karantar da kaza da kaza da kaza. Amma yanzu mutane mutum da yake naɗa kansa. Ga wannan dattijon malamin a nan ya sani, limamin masallacin nan. Shekarun da na gama jami'a na dawo, su suka ce in zo fara karantar wannan a nan. Idan ba ku manta ba, wanda muka fara karantar wannan da su, mun yi shekara da shekaru muna yi, na hana ko rikodin kar a yi, sai da aka sa ni dole kafin aka fara rikodin. Ni ba ni na nemi wani ya san da ni ba. Na yi ta gudu rikodin ko na cassette, tun lokacin ana cassette ne na rediyo, na ce kar a yi.
Saboda ni ina gani ban kai ba. A nan masallacin ne duk wannan karatun daga nan muka fara. Malamai ne za su ce ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza. Na sha gaya wa malamai na waɗanda yawanci nake ambatan sunansu, tunda ni kullum yana daga cikin alfahari na in ce wane malami na ne, wane malami na ne, wane malami na ne. Kuma wallahi ba na so a ce in bar duniya babu sauran malamai na da za su rinka shiryar da ni akan daidai da ba daidai ba. Ina jin tsoron ranar da za a ce malamai na sun tafi sun bar ni, a ce ni ma na zama malam na maye gurbin su, sai dai ni a tambaye ni, ni ba wanda zan tambaya. Ina jin tsoron wannan wallahi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓa ni akan rashin Malam Ahmad. Kuma na sha faɗa cewa har yau wallahi da waɗannan daga cikin malaman nawa za su ce ka daina karantarwa ko ka daina karantar da littafi kaza, na rantse da wanda raina yake hannunsa zan daina huta. Duk wa'azi da karantarwa da nake yin nan, wallahi in malamai suka ce in daina zan daina. Su suke sa ni in yi. Ina ma so a ce in huta, amma su suke ɗora mu. Duk mutumin da ya fara ji a ransa cewa ya kai lokacin da bai da malami, wallahi wannan ya ɓace, kuma shaiɗan ne malaminsa. A babin a ilimi, a tsari na Ahlus sunna wal jama'a, abun baƙin ciki ne mutum ya rasa malami ba, a ce malamin ya mutu, ballantana wani ga ma malaman amma ya ce shi bai da malami. Wannan ba Ahlus sunna ba ne. Wannan ba Ahlus sunna ba ne. Ballantana mutum yana saurara, jahili ma yana gane cewa jahilci ake yi, ballantana malamai. Ai idan akwai ɗan ɗanɗano na ilimi, ko jahili yakan ɗan gane ya ɗan ji ɗan ɗanɗanon ilimin kaɗan, ko da bai gama ganowa ba. Amma wani abun zaka ga har jahilai ma suna gane cewa jahilci ake faɗa. Yanzu don Allah, yanzu addinin namu da kuma aƙidar Ahlus sunna har ta zama Allah sarki haka da za a samu jahilai ne za su rinka wakiltar mutane. Mutum ya zama ma yana da gatan da manya-manyan malamai dattijai za su iya masa magana su ce kar ka yi kaza, amma har ya fito, ba wai shi da su ba, har ya fito ya ce ya ki ba zai yi ba. Haba, wannan ai yafi baka tausayi Ahlus sunna din da aqidar Ahlus sunna akan hujumin da ake mata daga yan bidiya a ko ina. A ce daga cikin gida ne za a rinka cinye mu. Yanzu shedan ya rasa wakilin da zai sa ya yaƙe mu sai a cikin gidanmu, sai wanda yake magana da yawun mu shine zai zo yana yaƙi da mu. Haba, yanzu ilimin ya zo ya lalace da har ya kai haka. Akwai mutumin da na rantse da Allah, in dai ana magana ne na ilimi, ɗaliban ilimi in sun zauna ma wallahi sai dai ya zama wanda zai riƙa musu wanke-wanke, bai kai wanda zai zauna a cikinsu a buɗe littafi a karanta da shi, amma zai zo ya haye kowa, kuma ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi, saboda kawai power of social media. Saboda in kai baka ji shi a nan ka ɗauka malami ba ne, yan na can irinsa za su ji su ce shi malami ne. Kuma da yake zamanin yanzu ba ilimi ake so a ji ba, hayaniya ake so a ji da zage-zage. Waɗannan su suke naɗa malami, kuma su suke determining ɗin mutum ya kai ko bai kai ba. Kawai mu dai mun shiga wani hali ne da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma tsakani da Allah zan ce mu kan a Bauchi wallahi mun shiga one chance. In dai in ana magana akan shahararrun masu da'awa za a rinka ƙirga da sunan waɗansu, to na rantse da Allah mun shiga one chance. To amma Allah ya fitar da mu. Wannan aƙidar tana da wata alfarma a wurin Allah da nake ji cewa duk wanda ba ahalinta ba ya shiga kuma ya yi abin da ba daidai ba, to saboda albarka da Allah ya sa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi zai ji kunya, kuma na rantse da girman Allah ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Amma ƙofa a buɗe take, mutum ya tuba ya gyara, mutum ya koma ya saurari manyansa, ya saurari malamansa su gyara masa. Idan mutum ya gyara, zai gyara wa kansa ne. Idan mutum bai gyara ba, wallahi ina jin masa tsoro Kada ya zama fushin Allah sakamakon albarkar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum yake wasa da su, kada ya zama Allah ya yi fushi da shi akan wannan. Allah ka tsare mu. Allah Ubangiji ka fitar da mu daga kasuwar wawaye.
Akwai abin da Prof ya faɗa, yayanmu Allah ya ƙara masa lafiya. Ya yi bayani akan cewa wannan abubuwan da suke faruwa, yake cewa wannan shi a fahimtansa siffa ne na 'yan bid'a. So shine nake so in yi bayani akai. Na san akwai littattafai da yawa na magabata wanda suka yi bayani akan siffofin 'yan bid'a, har kuma malamai na zamani wanda zan ɗaga su insha Allah ta'ala mu yi bayani akai. Ni dai ban tarar da ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai ko na wannan zamanin wanda ya zauna yake magana akan a yau akwai wani mutum ko malami wanda idan aka baka, in wani malami ya ɗauko shawari ya baka, ka ƙi karɓan shawarinsa, to ka zamo ɗan bid'a ba. Wannan ni ban taɓa ji ba. To shine nake so insha Allahu ta'ala in karanta abin da na taɓa ji. Yayan mu Prof insha Allahu sai ya yi ƙoƙari ya ƙarar da mu, saboda mu ɗalibai ne, kaga ko ba komi insha Allahu ta'ala za mu ƙaru. Allah ya saka masa da alkhairi. Na san akwai wato ainihin risala da Imam Ruhaili, Dr. Ibrahim Ruhaili ya rubuta mai taken Mawqifu Ahli Sunnati wal Jama'a min Ahli al-Ahwa'i wal Biɗa. Yayi magana akan matsaya na ahli sunna wal jama'a da suke da shi dangane da 'yan son zuciya da 'yan biɗa. A ciki ya faɗi wasu abubuwa wanda malamai suka kasa su a matsayin su ne sifat wa simat min ahli bida'i. Wannan su nake son karanta, wancan kuma sai in daga littattafai na magabata mu yi ishara akai. Allah ya datar da mu. Daga ciki abu na farko, ba mu ji Imam Ruhaili ya yi ishara akan cewa inda malami zai baka shawari ka ki ɗaukan shawarinsa ka zamo ɗan biɗa ba, kamar yadda yayan mu Prof ya faɗa. Ba mu ji haka ba. So shine nake so zan karanto abin da ilimi ya tabbatar. Ta yi wa karatunmu bai je ba, tunda karatunmu bai je ba, da bukatan Prof ya fito ya tabbatar da littafi da ya ga inda aka ce da zaran aka ce ga wani malami nan a ƙasa ko a jiha yana da wata fahimta dangane da wani littafi, ya ce ba za ka karanta ba, in ka ce ka ƙi ɗaukan shawarin wannan malami ka zamo ɗan bida'a. Wannan nake nema a cikin littafi. Yana daga cikin sifat ahlul biɗa, sifatu ahlul bida'i ya zamo cewa wato ainihin sai idan ka ƙi karanta, in ka ƙi bin shawarin wani malami ka zamo ɗan biɗa. Amma dai ga sunan a jere, kuma yana da kyau gaskiya malam ya ɗaga littafi, prof ya ɗaga littafi ya tabbatar da inda malamai suka yi bayani cewa ka ƙi ɗaukan shawarin wani malami kai ɗan biɗa ne. Allah ya kyauta. Daga cikin abin da Imam Ruhaili ya kawo, ya ce akwai alfirqa, a samu ƙungiya. Samun ƙungiya hanya ce ta farko da take gwada cewa mutum yana ɗauke da siffofi irin na 'yan biɗa. Kuma ya kawo aya da ya ce Allah maɗaukakin sarki na faɗa, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Kenan ashe kasantuwan mutum ya zamo na yin ƙungiya hanya ce ta farko yana cikin sifati ahlil biɗa. Kaga ni ba na ƙungiya, kaga kenan a nan wajen ko ba komi a cikin muwasafat da Imam Ruhaili ya wato ainihin faɗa na fita a cikin ɗaya. Wannan kenan. Abu na gaba akwai wato ainihin ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Bin son zuciya yana ɗaya daga cikin abin da ke mai da mutum ɗan biɗa. Wannan bin son zuciyan ba kai ne za ka yi bayani ba. Ya kawo aya da ya ce Allah maɗaukakin sarki na faɗa, afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu adallahu Allahu ala ilmin, Suratul Jasiya. Sannan ya kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle al'ummata za su rabu kaso 72, wato ainihin dukkaninsu za su kasance wuta za su je sai dai guda ɗaya. Sai kawo riwayan Imamu Darimi da ya ishara akan wannan. Saboda haka kenan ashe hanya na biyu da zai sa mutum ya zamo dan biɗa ba wai dan ya ki ɗaukar maganar malamin ka ba ne, ba wai dan ya ki jin shawarin ka ba ne, a'a, sai ya zamo ya karkata zuwa ga ƙungiya. Dan yin ƙungiya haramun ne a addinin musulunci.
Saboda haka samun kansa a cikin ƙungiya ɗaya ne daga cikin siffofi na 'yan biɗa. Abu na biyu, bin son zuciya alhalin ga nassi yana sa mutum ya zama ɗan biɗa, ya ɗauki siffa irin na 'yan biɗa. Shine kamar misali ɗaukan hoto, ga nassi ƙarara da yake nuna akan ɗaukan hoto haramun ne, to sai mutum ya bi son zuciyarsa. A da mun ɗauru akan wancan fahimta, daga baya mun zo mun gane cewa bayi da asali, mun bari. Jan carbi, mutum ya gane son zuciya ne, ga nassi ƙarara da ke nuni akan cewa ku yi da yatsan ku, amma sai mutum ya fake da wancan sai ya je wani waje. So saboda haka kenan ashe yin ƙungiya hanya ce ta farko da siffofi irin na 'yan biɗa. Ba in ji ni ba, in ji wato ainihin Imamun Ruhaili. Kar in ji an zo an ce kuma Jamilu ya sake cewa. A cikin risala da Imamun Ruhaili ya rubuta mai suna Mawqifu Ahli Sunnati wal Jama'a min Ahli al-Ahwa'i wal Bida'i, ya ce a samu ƙungiya, kai ka zamo kana yin ƙungiya, ka ɗauki siffa daga cikin siffofi na 'yan biɗa. Ba wai ashe in ki ɗaukan shawarin malaminka shine zai sa in zamo dan biɗa ba, ko in ki ɗaukan shawarin ka dan kana prof ba shine zai sa in zamo dan biɗa ba. Abu na biyu, ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Kaman in ga nassi karara na ɗaukan hoto haramun ne, amma kuma in yi tawilin san ci gaba da ɗauka saboda fashion, saboda capacity. Wannan kenan. Hanya na uku da ake gane dan biɗa shine ittiba'ul mutashabih. A wayi gari mutashabihat yake bi na ayoyi. Allah ya ce: fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a, wato ainihin min ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Saboda haka kenan ashe idan mutum aka wayi gari yana bibiyan son zuciyarsa ta hanyar bibiyan mutashabihat a cikin Alqur'ani mai girma, to babu shakka wannan yana da siffa na yan biɗa. Kenan ashe lokacin da nake ɗaukan shawarin shugaban majalisar malamai, ban zamo dan biɗa ba, saboda baya cikin siffofi da malaman sunna suka rubuta. Kaji wannan siffa na huɗu shine mu'aradatu sunna bil Qur'an. Mutum ya tunkuɗe wato ainihin sunna, ya ce shi da Alqur'ani zalla kawai zai addini, wanda kuma bai isa ba. Mutum ya ce al-iktifa bil Qur'an kawai. Mala ya ce hadha min alamati ahli bida'i. Wannan yana daga cikin alaman yan biɗa, shine mutum ya ajiye sunna a gefe, kama me? Ya kama riko da Alqur'ani zalla, ya ce hadisi ba zai fassara masa Qur'ani ba. To wannan alama ne na yan biɗa, wanda duka wayannan alamun ban samu kaina a ciki ba, babu ɗaya da nake indimami zuwa gare ta. To ta ina yaya prof na zamo dan biɗa? Ta yaya yaya prof na zamo dan biɗa? Ba na ɗaya daga ciki. Siffa na farko, ni ba ɗan ƙungiya ba ne. Siffa na biyu, ni ba na halatta hoto a ba mai son zuciya. Siffa na uku, duk abin da ban san shi ba bana shiga, bana bin mutashabihat. Siffa na huɗu, ban yadda cewa hadisi ba zai fassara Alqur'ani ba. Kawai dan shugaban majalisan malamai kawai ya ba da shawari ban ɗauka ba, shikenan yanzu na zama ɗan biɗa? A buɗe littafi a gwada mun wajen. In aka buɗe littafi aka gwada mun, magana ya ƙare. Zan ɗaga littattafai da yawa wanda suke magana, duk babu wanda ya ce idan wani malami, babban malami a ƙasa ya baka shawari ka ki ɗauka, ka zama ɗan biɗa. Babu wani malami a duniya da ya taɓa wannan magana sai yaya prof. Haba yaya, haba yaya, yaya prof, wannan baya daga cikin sifatu ahlil bida'i da malamai suka yi bayani akai. Yaya prof, Allah ya saka ma da alkhairi. Saboda haka kenan yana da kyau yaya prof ya koma ya ɗan duba. Abu na gaba, alama na yan biɗa na shida, inji Imam Ruhaili, yace shine itlaqul alqabi ala ahli sunna. A wayi gari kana malamin sunna, kana babban malami, sai ka dubi wasu ahlus sunna sai ka dinga ce musu yan taratsi, ka dinga sa musu laƙabi, 'yan taratsi ne, 'yan hayaniya ne, yara ne ba su da ilimi. Eh? To irin wannan, malai yace min alamati ahlil bida'i, wannan alama ce ta yan biɗa. Kaga kenan ashe fa wannan magana ba na Jamilu ba ne,